Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abulle Annoba, wanda marubuciya Miss Flower ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ai gara dai, in ba haka ba, abbanka ya haɗa ka da duk wacce ya ga dama, kuma ka san kaɗan daga aikin shi kenan ma. Insha Allahu Mom, ba ma zan kai ga hakan ba. To Allah ya sa. Ta faɗa tana introducing sabon fira. A maganar 'yar aiki ba har yanzu baka samo min ba. Eh, na yi ma Sultan magana. Ya ma mom nashi magana inda ta samu nata because na ga tasu tana da ɗan tsafta. Kin san ni ba na son ƙauyawan nan. Ya faɗa yana yamutsa fuska. Wai kai na rasa gane wane irin mutum ne. To ita ɗin daga ina take in ba ƙauyen ba? Kawai ta samu kula ne. Kuma in ba 'yan ƙauyen ba su wa za su maka bauta? Ni dai duk wacce ta samu ka ɗauko min ina so. Na gaji da zaman kaɗaici. Ga shi yarinyar nan Sultana da da tana shigowa amma uwarta mai mugun hali ta hana ta. To shi kenan ni zan wuce. Ya faɗa yana miƙewa har ya kai ƙofa suka yi karo da Sultana. Kallonsa tai tana yaya ina wuni? Lafiya lau Sultana, ya jikin? Turo baki ta tare da cewa bayan ma baka sake zuwa duba ni ba, I'm sorry ƙanwata, aiki ne ya min yawa. To shi kenan. Jin Umman tana ƙwala mata kira ya sa ta kusa da gefe ya sa ta kusa ta gefen a guje tare da kular da ke hannunta ta nufi ɗakin mom. Sadiq ne ya ce ke ba kiranki ake yi ba? Wallahi yaya ba abin da zan mata. Dan na je gun mom ne kawai kuma no ba zan je ba. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Girgiza kansa ya tare da cewa Allah ya shirya Umma. Ya nufi part ɗinsa kenan ya hango ta. Kai, ina Sultana take? Hala ta tafi gun munafukar uwar ko? Ai ni tsakanina da Amina sai Allah ya isa. Haka Suhaiba kafin ta yi aure da ƙyar na raba ta da Amina. Duk ta gama sihirce min 'ya'ya. Ko waiwayowa bai yi ba ya wuce part ɗinsa don inda sabo ya saba da halin Umma. Sai dai abun nata kullum gaba yake yi. Na ce in ce dai an gama gyaran akuyar nan? Abula ta tambayi Tanimu da ke ƙoƙarin rufe ƙofar gida. I, ya faɗa yana ƙifta ido alamar rashin gaskiya. Tanimu, hala lafiya? Na ganka kana rufe gida da wuri haka. Ko da to wata shafiyo in ji 'yan birni. Ina akuyata? Ta faɗa. Abulle, ai akuya kina barin wajen ta tsere. Na yi neman amma Alƙur'an na zagaye kusan rabin gari. Babu ɗuriyarta. Ya faɗa yana ƙyafta ido haɗi da share ƙwalla. Allah sarki Tanimu. To ba ni wata ko ƙarama ce in na je gida Hansatu ta yanka. Ta faɗa tana ƙara saɓa. Tana saɓa bakonta na biredi. Abulle, manyan fa sun mace kwarankwasa. Tanimu ya faɗa yana share ƙwalla. Wai duk ɗinsu? Ta tambaya tana riƙe haɓa. Wallahi kuwa yau ɗin nan. Ya faɗa yana share hawaye da hannun rigarsa. To ai shi kenan. Abulle ta faɗa tana wucewa abinta har da waƙenta. Tanimu cikin murna ya saki ƙofa don dama saboda ita yake ƙoƙarin rufewa baki buɗe ya shiga gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da uwar gida ta faɗi cikin kururuwa tana aza hannu bisa kai. Cikin kiɗima Tanimu da ke zaure ya shigo gidan har yana ƙoƙarin zamewa. Suman tsaye ya yi ganin yadda akuyoyinsa manya ke ta zubewa suna faɗuwa a mace. Zubewa ya yana shi kenan ta talauta ni. Allah na roƙe ka ka tsine wannan wa wannan annoba. Abulle Allah ya isa tsakanina da ke. Ya faɗa yana fashewa da kuka. Abulle kin dawo? Cewar Hansatu da ta bi bakon hannun Abulle da ido. I wallahi gashi na kwaso gajiya kuma ba a samo naman ba. Ta faɗa Allah ya ƙara. Cewar Isulle can ƙasan maƙoshi. Rufe bakinsa ke da wuya, cinnaku suka manna masa cizo a abin zama. Ihu ya saki yana faɗin Abulle, ubanki fa nake. Yana sosa abin zaman. Isulle ka kiyaye ni wallahi. Ina ɗaga maka ƙafa amma ba ka gani. Ta faɗa tana kwafa. Abulle, billahi lazi na bi Allah na bi Annabi na bi ki. Don Allah ki haƙuri. Cewar Isulle yana miƙewa haɗi da karkaɗa jikinsa. Na haƙura, je ka ɗaura mana ruwan shayi. Ta faɗa tana bajewa bisa tabarma.
Nan da nan ya haɗe rai amma babu yadda ya iya, haka ya waɗa murhu. Ko kafin ya haɗa ya sha wuya. Ga hayaƙi da ya ishe sa, haka ya yi ta tari har ya sauke tukunya. Hansatu ta kalle shi ta yi masa gwalo. ‘Yar jakar uba. Da wa kike hala? Ya faɗa yana kallon ta. Da ni kake Isuhulle? Abulle ta tambaya. A'a, da Hansatu nake wallahi. Ya faɗa yana zaro ido. Biredi ɗaiɗai Abulle ta ba su sannan ta ci nata. Sai da ta ci guda biyar sannan ta yi gyatsa ta kwanta. Ta jima a haka sannan ta ɗago ta ce, Hansatu, bikina wani satin kwaran kwasa. Haɗe bakin nan na Indiyawa ya tsayan a rai. Kawai so nake na yi wa Jannu. Ta faɗa tana ɓingirewa da dariya. Hansatu kan bata gane kan zancen ba, amma haka nan ita ma ta fara ɓaɓɓaka dariya. Abulle, dan Allah wani satin bikinki? Isuhulle ya faɗi hannunsa bisa abin zama yana susa amma bakinsa washe cikin murna. Gaskiya ya yi tsayi ma. Gobe ka je ka sanar da mai gari bikinmu ya koma nan da kwana 3. Ta faɗa. Masha Allah, ki ce jibi za a sake a lalle, cewar Hansatu tana dariya irin abin na mata kyau ɗin nan. Hansatu ta ce, ko kin yi amfani da maganin da na baki? Abulle ta tambaya tana kashe mata ido guda. I fa na yi aradu, cewar Hansatu tana sosa kai. Isuhulle, ya ka ji Hansatu to da ta yi amfani da magani na? Cewar Abulle tana kashe masa ido guda. Hansatu da ta san Isuhulle bai san magana ba ta carab ta ce, Ƙur'ani maganin ki bai da ba dai aiki ba. Dan baki ji yadda ya dinga sumbatu ba. Isuhulle ya ɗaga kai ya kalli Hansatu yana son magana, ai kuwa ta katse shi da cewa, Isuhulle nas. Ta kashe mai ido guda. Dariya Abulle ta kife da ita ta ce, Arada Hansatu da Isuhulle soyayyar ku burge ni take. Ta faɗi tana miƙewa. Isuhulle ne ya nufi gidan mai gari domin isar da saƙon mai gari kamar yadda ta faɗa masa. Hakan ya kuwa isar akan cewar bikin Abulle ya koma nan da kwana 3. Hankalin mai gari ya tashi amma ya daure ya ce, to shikenan, gobe na kawo lefen. Ya yi maganar kuka na son ƙwace masa. Wucewa Isuhulle ya yi domin ya koma ya sanar da Abulle yadda suka yi da mai gari. Ransa fes, ko ba komai sun rabu da alaƙaƙai. Mai gari miƙewa ya shiga cikin gida domin duba aikin da ake ma ɗakin Abulle. Yana shiga ya taras da Yagwalgwal tsaye da bandeji a kanta, tana ɓalla masa harara. Saurin ƙarasowa ya yi tare da cewa, Yagwalgwal, lafiya kuwa? Cikin masifa ta ce, ina fa lafiya, kana neman haɗa ni zama da wannan aljanar ta ƙarasa ni, ta ƙarasa ni. Sai kuma ta fashe da kuka tana, wallahi ba zan zauna kusa da Abulle ba, ga ɗaki ga ɗaki ba, sai dai ka maido amaryarka a nan ka haɗa su. Ko ƙarin fahimtar da ita yayi, ko ƙarin fahimtar da ita yayi amma ina, ƙoƙarin fahimtar da ita yayi amma ina. Ya ce masa sai dai, ta ce masa sai dai ya canza mata gida, amma wallahi ko gawarta ba ta yarda a ajiye kusa da Abulle ba, balle kuma su yi zama tare. Zaman ‘yan bori ya yi tare da kifa uban tagumi yana tunanin abin duniya. Don rabon shi da kwanciyar hankali tun ranar da Abulle ta zaɓe shi a matsayin mijin aure. Abulle ce zaune kan turmi suna fira da Hansatu da ke dafa musu dambun masara mai zogale. Hansatu, kin san gobe fa Jannu zai kawo min lefe. Hansatu da idanunta suka yi jawur kamar garwashi saboda tsabar hayaƙi, ta ce, waye kuma Jannu? Kwashewa da dariya ta yi tare da cewa, mijina mai gari mana. Ita ma Hansatu da murna ta rufe ta ta ce, kai alhamdulillahi na yi farin ciki Abulle. Allah ya sa alkhairi. Amin, Abulle ta faɗa tare da zabga uwar hamma. Wai, Hansatu, har yanzu abincin bai kammalu ba ne? Yunwa fa nake ji tun malmalar ɗumamen da na ci guda 5 da safe. Yi haƙuri Abulle, yanzu zan ƙarasa. To bari in je in samo kifi wanda zan haɗa da dambun, kin san na kwan biyu ban ci kifi ba. To a dawo lafiya, cewar Hansatu. Miƙewa Abulle ta yi ta fita tana tsalle-tsallen tare ta kai rumfar Hamza. Barka da zuwa iya Abulle, an fito kenan. Ya faɗa yana yaƙe wanda ya fi kuka zafi. Barka dai Hamza, kifin ne ake ta soyawa? Ta faɗa tana suɗa baki, i wallahi Abulle, kin san kasuwa sai a hankali ma. Na nawa za a saka miki? To Allah ya bada sa'a, akwai sukumbiya? Akwai sukumbiya ko? Dan ka san bana cin karfasa. To Abulle. Jarida ya ciro tare da saka mata zuƙa-zuƙan kifi guda 10 sannan ya miƙa mata. A'a Hamza, ai sai in karya ka, cire biyu, takwas sun ishe ni ma.
A'a Abulle, ai ni na yi niyya. Hamza, ba za mu yi haka ba, cire ma huɗu. Shidan sun isa, ka ga manya ne. Ta faɗa tare da cewa daɗina da Hamza ba dai kirki ba. Guda shida ya bar mata tare da saka mata shi a leda. Ya miƙa mata, ki gaida gida Abulle. To na gode Hamza, Allah ya kawo kasuwa. Har ta yi nisa ta ji Hamza ya ƙwalla uban ihu. Da sauri ta dawo ta ga Hamza sai rawar ɗari yake saboda tsoro. Ga uban maciji da ya fasa masa. Da sauri Abulle ta ce kai. Da sauri Abulle ta ce kai, kama gabanka. Banza. Yaron kirki ne. Nan da nan maciji ya gaba, godiya Hamza ya shiga zuba ma Abulle. Abulle na shiga gida ta taras Hamsatu har ta sauke dambu. Ta zuba mata a daro ta juye kafin ta yi. Kifin ta cire ta ba Hamsatu guda ɗaya ta ci gaba da cin kayanta. Ko da Abulle ta kammala cin kifinta, uwar gyatsa ta saki, sannan ta kwanta rigib bisa tabarma, tana hamma alamun bacci. Abulle, yanzu ke da za ki yi aure dole fa ki gyara. Kin ga gashin kanki ɗin nan ya zama dole ki tsefe shi a fara wankewa domin ba zai wanku rana ɗaya ba. Bugu da ƙari sai kin gyara farcenki, kin kuma gyara jikinki da kayan gyara. Gobe idan na shiga kasuwa zan samo kurkur sai a haɗa da lalle a yi gyaran jiki, cewar Hansatu. Tsaki ta ja, Hansatu, wai na menene wannan uban gyaran sai ka ce matar aljanna? Abulle ta faɗa tana tsaki. Abulle, ai sai kishiyoyinki da shi kansa aljanin su miki gori, cewar Hansatu. Ba sai in karya 'yan banza ba. Hansatu, waye kuma aljanin? Abulle ta faɗa tana banka harara. Ba mai gari ba ne kike cewa aljani? Hansatu ta tambaya. Jar uba, amma ke dai kin tabbata 'yar ƙauye. Janni ne fa ba aljani ba. Ta faɗa tana dariya. Oho, to shi dai jannin nake nufi. Cewar Hansatu tana ɓata ran an ce mata 'yar ƙauye. Hansatu, yanzu dai gyara kike so na yi ko? Abulle ta tambaya. To shi kenan, na bar gyaran a hannunki. Cewar Abulle. Yawwa Abulle, yanzu abin da nake so da ke, ki tashi ki je ki samo soson kanki. Soson kankan ki riƙa wanka da shi. Cewar Hamsatu. Cap, Hansatu, kin san Allah lokacin da na yi wanka da shi biki ga yadda ya karce ni ba, gara kawai na yi da omo na. Cewar Abulle tana ɗau dukan kanta da ke ƙaiƙayi. Abulle, dama shi gyara ai sai an jure, haƙuri za ki. Ya kamata yadda za ki auri mai gari ki zama 'yar gayu, yadda duk garin nan za a na kwatance da ke. Cewar Hansatu. Ƙur'ani Hansatu ina so. Kin ga in mai gari za shi birni ya tafi da ni. Ta faɗa tana washe bakinta. Ai kuwa dai wallahi. Cewar Hansatu ita ma tana washe baki. Aka ce komai aka saka masa lokaci, in har da rai dole ranar da zagayo yau ce ta kama ranar da za a saka Abulle a lalle. Matan gari da 'yan mata kowa ya dafifi a gidan su Abulle ya kashe kala. Can na hango dafifin 'yan Abulle Fed Group sun yi zuga cikin shigarsu ta ado. Sun sha ankonsu domin har yari da sarƙa anko suka yi. Hannunsu riƙe da lalle. Abulle ce zaune bisa turmi da ɗan zani sai ƙwalalo ido take tana iya yi wai ita a dole amarya. Lallen 'yan matan su Bintalo da Kandala suka riƙa shafa mata sai da suka mulmulke ta ras, sannan suka ɗauko kurkur suka mulke ta da shi, nan ta koma kamar aljana. Ba ka ganin komai sai idanunta da suka yi jawur tana ta ƙwalalo su. Bayan an wanke Abulle, ai kuwa ta yi yalo shar kamar kurkur ɗin. Kaya ta sanya atamfar ta roba da ta sha ɗinkin da ya yi mata yawa. Sai washe jajayen haƙoranta take. Hansatu ma ta haɗe cikin shigarta sabuwa. Abulle, ki yi maza ki tafi gidan su Bintalo. Kin san 'yan kawo lefe na hanya. Cewar Hansatu da ke ta hidima da baƙi. Wallahi ba inda za ni, da ni za a karɓi lefen nan. Abulle ta faɗa tana gyara zama. Ba a wani jima ba, 'yan kawo lefe suka shigo. Gida ya kaure da guda. Ghana must go ce 'yar tsakiya fal kaya. Abulle ce ta miƙe ta nufi Ghanar ta buɗe cikin farin ciki ta fara washe baki. Murya ta ta ƙarƙare ta ce ku ƙirga idan na ɗaga. 'Yan tarban lefe da 'yan kawo lefe kowa cikinsa tab gulma. Amma sanin Abulle kowa ya ja baki ya tsit. Bayan sun amsa da to.
Atamfa guda ta ɗaga ta ce nawa? Suka amsa da ɗaya. Haka Abulle ta ɗaga kayan har sai da aka ƙirga 15. Sannan ta miƙe tana cewa wallahi tsaf na haddace ko mai aka saka mata. Ko me aka saka, mata ta satar min abu jikinta ya gaya mata. 'Yan biki dai ba su ce komai ba, sanin za ta ci uban wanda ya kawo mata wargi ne. Haka suka ci gaba da duba lefe suna yabawa da kyansu da yawansu. Abulle ko da ta bar wajen ƙatuwar roba ta samu ta ciko da shinkafa ta 'yan biki. Ta fara ci kamar ba gobe. Ai ririri! Gobe Abulle an zama amarya a gidan mai gari. 'Yan baƙin ciki da mahassada su mutu. Cewar wata mata mai neman gindin zama. Wallahi kuwa. Kuma dole a girmama ni a yi abin da nake so. Cewar Abulle tana turo ture ka ga tsiyar ta goshi. Bayan 'yan biki sun watse ne, Abulle ta jawo kayan lefenta tana ƙara kallo. Zuciyarta farin ciki. Wani shauƙin ƙaunar Jannu na daɗa ratsa ta. Abulle, me za ki bani daga cikin lefen? Cewar Hansatu tana washe baki. Haba Hansatu, ai dole na baki, ba sai kin yi roƙo ba. Cewar Abulle tana ɗauko jan-baki kan ta kile, sannan kuma ta damƙa mata. Abulle, wannan fa? Cewar Hansatu cikin yaƙe. Baki dai daga kayan lefen fa. Cewar Abulle tana washe baki alamar ta yi abin arziki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.